Sunana Albashir Ishaq Ibrahim, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha. Wannan shi ne kashi na uku na darasin da muke yi dangane da sanin manhajin Microsoft Word da kuma gwaji dangane da yadda ake amfani da commands nashi ɗaya bayan ɗaya. Idan ba a kalli wato kashi na farko da kashi na biyu na wannan darasi ba, mun ajiye link a nan ƙasa wajen comment, za a iya duba a je a yi clicking domin a fara daga fari. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga design ribbon, wanda shi ne za mu ci gaba a kai. A wajen design ribbon, abin da muke da buƙata da shi shi ne watermark. Watermark kuma shi ne rubutun da ake sawa a jikin rubutu, a ƙarƙashin rubutu, domin isar da wani bayani. Kamar misali a ce wannan ba abin da ana so a ƙofa ba ne, ko kuma a shigar da bayanin wanda shi ya yi aikin a ciki. So kamar yadda ake gani, muna da confidential, idan bayani na sirri ne sai a zaɓi wannan, ga shi nan yana da kashi na biyu. Akwai do not copy, idan ba a son a yaɗa wannan rubutun sai a yi gargaɗi a sa shi a matsayin watermark. Idan kuma ka so misali ko ka shigar da sunan wanda ya yi aikin ko makaranta ko wani abu, to akwai wajen custom watermark, wanda idan ka zo za ka iya ka canja da abin da kake so. Misali, in na ce sunana nake so ya zama, to zan iya zo in danna apply sai OK, close. In ka danna apply sai close. Kamar yadda muke gani yanzu, sunan wanda ya yi aikin shi ne ya fita a matsayin watermark. To wannan kenan. Abu na gaba sai mu je layout. Layout kuma ba wani abu yake cikin layout ba illa tsarin yadda za ka jera pejinka, wato takardar da kake aiki a kai. Misali na farko muka duba, akwai fili a nan wanda ake bari kafin a shigar da rubutu a tsakiyan paper, wanda ana kiran shi margin. To wannan margin ɗin da akwai yanda ake a rage faɗi ko a ƙara faɗinsu dangane da yanda mai amfani da document ɗin ya so. Misali yanzu idan muka zo muka yi clicking na margin, farko za mu ga yana a kan normal, wanda shi ne zaɓaɓɓe, amma idan an zaɓi narrow za a ga rubutun ya ƙara faɗaɗa, shi kuma filin da ake da shi ya ƙanƙanta, shi ne ma'anar narrow ɗin. Idan kuma har ila yau ka ga hakan bai yi ba, akwai kuma moderate, akwai wide. Wide shi ne wanda zai ƙara faɗi sosai kamar yadda aka gani a nan. Daga baya ga shi za mu iya mu gwada, akwai kala daban-daban kamar na Office 2003 wanda haka yake. To kada mu manta, ko da yaushe in muka ga document da muke aiki a kai baya bisa tsarin da muke so, za mu iya mu zo a nan mu zaɓi normal ya koma yanda ya kamata. To daga margin sai kuma orientation. Orientation shi ne yanda aka so a tsaida paper ko kuma pejin da ake amfani da shi. Portrait shi ne idan paper tana tsaye, in na zaɓa landscape, kamar yadda ake gani, da na zaɓi landscape paper ta zo a kwance. To dangane da aikin da kake so ka yi, sai ka duba ka ga idan paper tana kwance ne buƙata zai fi biya ko kuma idan tana tsaye. So kamar yadda muke gani, ga shi nan ta koma a tsaye. Idan aka ga paper tana kwance ba yanda aka so ba, za a iya zo nan layout a zaɓi orientation sai a juya daga wanda ake so. Sai kuma girman paper. Girman paper ya bambanta daban-daban. Wadda muke amfani da ita yanzu ita ce letter, shi ne by default, wanda girman shi kuma kusan ɗaya ne da A4, letter ma A4 ne. Saboda haka bambancin size ɗin kaɗan ne kamar yadda muke gani a nan, amma dukansu 8 point wani abu ne. So waɗanda suke daban shi ne idan an zo amfani da kamar A3, wanda shi ya fi wannan girma, sai kuma idan an zaɓi A5, wanda shi kuma kamar rabin wannan paper da muke amfani da shi ne. To saboda haka dangane da aikin da za a yi, za a iya in ana son bayani ƙanƙani ya fito a paper, kamar a normal paper A4 da muka sani, muna son bayani ya shiga irin shi guda biyu, to za a iya zaɓa a A5, wanda kamar yadda muke gani wannan bayanin da zai shiga paper ɗaya yanzu shi ne aka raba mana a paper biyu, saboda ba ta kai girman waccan ba, rabin waccan ce. To wannan kenan.
Saboda haka in an ga girman paper ba yadda aka so ba, in muka zaɓa A3 kuma za mu ga bayanin duka ya shige har ma da ragowar fili, wanda shi A3 shi kuma linkin A4 ne, linkin paper da muka saba amfani da ita ne, biyun shi kenan, shi ne A3 ɗaya. Domin tabbatar da aiki da paper da aka saba wanda ita ce normal, za a zo sai a zaɓa letter, za a ga ya koma daidai wanda muka saba. Sai kuma yadda za a iya a raba ita fefan biyu ya zama akwai gaɓa a tsakani wanda zai zama a matsayin iyaka, abin da ake kira column kenan. To wannan za a iya a raba shi idan aka zo wajen column, wato daga layout sai a zo columns. Idan misali na zaɓa column biyu, za mu ga ya sa iyaka, ya raba rubutun zuwa ɓangare biyu kamar yadda muke gani a jaridu. Idan ma aka so a yi kashi uku zai yiwu kamar yadda muka gani a nan. Haka zalika akwai wanda zai kai kashi ƙanƙani hagu ko kuma dama kamar yadda suke a nan. Mun gani ko? So wannan kenan dangane da aikin da aka so a yi, za a iya a zo nan sai a zaɓa abin da ake so. To ta wannan ɓangare za mu bar layout kenan, abin da muke so mu sani a layout. Daga nan sai mu zo view. A view kuma abin da ya kamata mu fara la'akari da shi shine waɗannan commands da muke da su akan status bar. Asali su ne farko aka fara da su a nan, wanda ba wani abu bane illa yadda kai mai amfani da Microsoft Word za ka zaɓi ya za ka karanta bayanan da ke kan fefan, ya fefan za ta bayyana gare ka, ya Microsoft Word za ta gwada maka fefan ka domin karatu ko rubutu ko aiki. Normal yana kan print layout ne, wanda shi ne muke gani haka yanda zai fita in an yi printing. Amma idan muka zaɓi read mode, za mu ga ya cika fefan ya tsaya haka domin ka ji daɗin yin karatu. Idan muka fita a wannan, wanda za a iya danna escape sai ya dawo da mutum print layout. Akwai kuma web layout, wanda idan muka gani kaman abun yana kan website ne, ya cika paper haka kawai, layi idan ya tafi sai ya je ƙarshe. To ga duk wanda aka so a nan ne za a iya a canja, kada a rikice idan aka ga yanayin paper ya koma wani abu. To wannan kenan. Sai kuma har ila a wannan ɓangare abin da muke so a lura da shi shine ruler wannan da muke gani, za a iya a cire ta a nan ko kuma a sako ta dangane da yanda ake gani. Dangane da yadda mutum ya so idan yana aiki da Microsoft Word, ko ka gwaji rulanka ka ga inda rubutunka ya fara da inda zai tsaya, ko kuma ka cire ta ka samu isasshen fili ka ta aikinka. Haka zalika za a iya sa ma shi document da ake aiki a kai abin da ake kira grid lines, zane kenan, wanda za mu gani kamar haka idan mun zaɓa grid line. Idan ka so paper ta kasance haka kamar abin da ake kira graph paper, to a nan ne za ka iya ka zo ka yi haka nan domin aikin da za ka yi. To wannan su ne abubuwan da muke so a sani dangane da view, wanda kuma dangane da darasin da muka yi na sanin fundamentals of Microsoft Word, wato sanin muhimman abubuwa dangane da shi manhajin Microsoft Word wanda kake buƙata ka sani domin gudanar da ayyukanka na yau da kullum, domin aiki ya yi daɗi, domin ka iya aiki da ita, domin ka yarda ka gamsu kana da ƙwarewa ta fuskan yin aiki da ita, wato proficiency using Microsoft Word. Wayannan su ne abubuwan da aƙalla ya kamata a sani. Domin ƙwarewa ko advanced features, za mu sake yin wani bidiyo wanda za mu tattaɓa ire-iren wayannan abubuwa domin wanda suka so su ƙware su zama expert a kai ko ya zama suna da advanced understanding na Microsoft Word, to sai su bi wannan darasi da za mu yi nan gaba domin ƙara sani. A taƙaice wannan shi ne ƙarshen darasin. Domin samun ire-iren waɗannan, musamman ma in mun sake na Microsoft Excel, PowerPoint da sauransu, wanda za a iya samu a tashar mu sani in mun sake wani.
A danna subscribe, a danna alamar yabo, a danna alamar ƙararrawa domin
Sannan kuma a yaɗa wannan bidiyo domin 'yan uwa su samu. Mun gode ga duk wanda ya biyo mu har ƙarshen wannan darasi.